Za mu tashi ومن ذلك القراءة والذكر على القبور وهو بدعة مكروهة. Malam ya ce wa min zalik, yana daga cikin abubuwan da aka kirkiro ta ɓangaren kabarin nan makabarta da gawawwaki, ta ɓangaren gawawwaki da makabarta, shine alqira'atu wa dhikru ala al-qubur, karanta alqur'ani da yin zikiri akan kaburbuka. Malam ya ce wa huwa bid'atu makruha, wannan bid'a ce abin kyama a addinin musulunci. Wannan yana daga ciki. Ba a karanta Qur'ani akan kabari, balle ma a yi zikiri akan kabari. Shine malam ke magana. Kuma kaga yanzu ba a cewa komai, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da an rufe mutum, za ka ga wanda an ka jagorantas ana ganin malami ne ko limami ne ko ɗalibin ilimi ne ko ustazu ne ko wani kaza, sai ce to jama'a, karanta kulwar lafa kafa kaza, a karanta sura kaza kafa kaza. Wannan kuskure ne, shine mujaddadi ke magana. Bid'a ne a addinin musulunci. Bid'a kan wanta da wadda an ka ce ya ce, da wadda aka ce mustahsina mai kyawu, da wadda an ka ce abin nan haramtacciya ce, duka a musulunci babu wata bid'a mai kyawu. Da kaji an ce bid'a makaruhiya, ya tabbata bid'a, eh, shikenan kaga bid'a ce haramtatta. Shi yasa aka je kawai muna cewa bid'a ce abin kyama a addinin musulunci. Duk abin da yake haramun ne, musulunci na kyama shi. Don haka wannan ba daidai ba ne, bid'a ce, haramun ne. Ba a rufe mutum cikin kabari a ce a karanta Qur'ani, ba. Duk wanda ka ji ya wannan magana, ana rufe mamace ce to jama'a, ku wallahu ba kaza, Fatiha kafa kaza, alam nashra kafa kaza, li'ila fi kafa kaza, kaza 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 kafa kaza, bid'a ce. Babu. In ji wa? In ji Shehu Usman da Fodiyo, ba a yi wannan. Allah madaukakin sarki ya tsare. To haka nan ba a yin zikiri kan kabari a ce an wuce wani, to ina zakirai? To bismillah, la ilaha illallah, la ilaha illa, ana ta jijjigawa nan, ba yi. Ba san ga ma ba an ce karatun Qur'ani ma bid'a ne, to bale zikiri irin wanda yake shi fil azal su ma masu su san bid'a suke. Duka wannan ba a yi su. Kun gane ne? Yawa. To gama an ce ma malam, a'a, to kai mujaddadi, ina wannan magana take ta cewa ba a yi? Sai ya ce maka wa fi talkhisul ikhwan, magana ta zo a cikin littafi mai suna Talkhisul Ikhwan, tsalkake yan uwa musulmai kenan daga abin da yake ba daidai ba. Malamin mai wannan littafi yake cewa wa mimma yunkiruna alqira'atu wa dhikru ala al-qubur, yana daga cikin abin da ake inkari wanda ya kamata malamai su mutane inkarin shi. Abin nan shine ya ce alqira'atu wa dhikru ala al-qubur, karatun Qur'ani da yin zikiri akan kaburbuka ba. Kaga ba mujaddadi a farko ba, sai ya kawo ya ce ai ga littafi nan Talkhisul Ikhwan. Wannan sanannen littafi ne wanda yake malami da gaske, iyayen malamai da ɗaliban ilimi da masu sauraron karatu da gobe to ya sani. Ko da bai ka sani yanzu shi kenan ana iya karatun ba suna sai ka ji ga littafin Talkhisul abin nan Talkhisul Ikhwan, Takhlisul Ikhwan, tsalkake yan uwa musulmai daga abin da ba daidai ba. Ya ce to yana cikin abin da ake inkari, yana cikin abin da ya kamata malamai su yi inkari shi ga mutane, to shine karatun Alƙur'ani da kuma yin zikiri akan kabari, ba a yi. Malam ya ce wa qala fi tawbih, an faɗa a Cikin littafin mai suna At-Tawdih, sharhi ne daga cikin sharhunan Risala. Yace wa mazhabu Malikin karahatun qira'ati ala al-qubur. Yace abin da an mazhaba ta Imam Maliku shine kyamar karatun Alqur'ani akan kaburbura. Kyamar karatun Qur'ani akan kaburbura. Ba a yi ba. Inda ka iske wani wurin nan zaune, ya za a yi ka zauna nan ka yawa ga wuri nan. In ba la amma ya to sai ya tsallake ka wuri. Ba a zama kan hanya. Daina zama kan hanya. Mutum ya zauna kan ya gara tsakanin sahu da sahu, sai mutum ya zauna ya jingina baya ne. Ba a zama kan hanya. Ko da an zo sai an tsallake, sai an take ka ga ai ma ba daidai ba. Kuma za ka tare iska da ke shigowa cikin mutane. Allah ya tsare. To, ka ji abin. Ba wai mujaddadi a faru ba, gashi nan a littafi mai wannan suna, ba a karanta Alƙur'ani bale zikiri akan kabari. Littafin abin nan Taflisun abin nan Ikhwan na wannan. Littafi na uku, yanzu kai tsaye littafi na uku, kaga Ihya Sunna gashi. A wancan littafin gashi, to kuma a littafin At-Tawdih, sharhi daga cikin sharhunan Risala. Tana da sharhuna sun yi shi, sai wanda ka gani ba. To a cikin mai sharhin Risala yake cewa mazhaba Imam Maliku shine kyamar karatun Qur'ani a kan ba. Subhanallah. Kuma kaga da dama mun iyayen malamai da limamai da sauransu masu cewa li'ila fi kafa bakwai, alam tara kafa shidda, ɗan mazhaban Malikiya. A suna ɗan mazhaban Malikiya. Maliku ya ce ba daidai ba. Sannan kuma ga mutum cewa muke jikokin Shehu Usman ɗan Fodiyo. Bugun gaba ma muka yi mutum Shehu Usman namu ne don mu Ƙadirawa ne. Mujaddadi ya ce ba, ina Ƙadiriya, ina Malikiya? Shi ke nuna ma mafi yawan abubuwa a kawar ake yi da kai, ba wai ilmanci ake yin su ba. Wasu naɗa kansu sun kai matsayin malamai, billahi allazi la ilaha illa huwa, cikin ɗaliban ilimi na gasken gaske ba a san su. Wasu kuma naɗa su an kai saboda su mutane musamman da suke yi. Sai an ka naɗa su, shi ma wanda an ka naɗa bai san abin da yake yi ba. A to kai ni na san mace ciki kaza ba za a naɗa shi ka kai masu na gode kar na gode Allah saka da alheri, amma dai a cikin wani. Wasu naɗa su an kai, mutane na ganin su kamar malamai, su sun san ba malamai ba ne, kuma sun ka yadda tun da an naɗa su sun ɗauka su malamai ne. Kaji biyu. Na uku, wasu sun yi karatu, sun ratsa littattafai amma ba su gane ba, su fahimta ba. Wasu sun tara sun yi karatu, an karanta kaza, an yi kaza, amma ba su gane ba. To na huɗu shi ya fi haɗari. Wasu sun yi karatu kuma sun gane me ke faruwa, bai bari saboda an saba. In ya ce bai yi ko ya ce a bari, to mutane ne za su ƙi shi. Za a bar yin dandazo baya ne, za a bar kira ne ya to ya gyara gawa a ɗan kuɗin da za a bashi. Don haka bai cewa komai, sai dai ya yi jagoranci a yi ɓanna saboda abin da zai samu. Wannan duk abin da za ka samu nawa ne nan, kuma gobe ne za ka bar duniya. Wannan da shi ne ta ce. Wannan ilimin da kake da ko ƙasa kake ci, ka wuce wanda gida ne tuwon kwai miyar kwai yake ci. Wannan ilimin da aka baka shi ɗai matsayi ne. Gwamnan jihar ka sai ya zauna gaban ka ya saurara. Ko a gaban ka kana gani ne, ko a akwatin TV ko a akwatin rediyo, kana magana yana saurara. In ya samu dama sai ya kulla alaƙa da kai. Ciyaman na local government ɗinka sai ya zauna gaban ka yana sauraron abin da kake yi. Shugaban ƙasar ka ma sai ya saurare ka. Sarakuna sai sun saurare ka. Masu kuɗi sai sun saurare ka. Waye ubannanka da kakanninka don dole masu saurare ka ko ka shiga mai mutum lahira. To na me? Ya kai an gane. Ji abin da malamai masu hikima suke cewa. Shi wanda ya kai bai buƙatar kwalliya, bai buƙatar wasu ya kwalliya ya kaza ya yi kaza sannan aka karɓa, ba Abin da ya shi kawai shi shi din ne gaya ta shi ne. In kaga ana ta gyare gyare sun kai kaza don ai kaza, baka kai ba ne, son kake yi a cikin ka kai. In ka kai, ba ruwanka da wani. Haka na ake tafiya kawai. Allah madaukakin sarki ya tsare. To wannan abubuwa guda uku su ne ke haifar da ire-iren waɗannan matsaloli. Ka ji ai, ka ga ba daidai ba ne. Ni malami nake, eh, kun yadda har kun ka kira in zo jagoranci gawa, eh, to zan yi abin da aka ilmanci. In ka yi min salo, zan baka da gawa ba. Ka kara gaba kawai, ka ce kuma a bido wani, ya bido malamin da asa ka bi su. Ya zo an kira shi, mutum jahili ya kira ka kuma ce shi zai gama da za a yi. A'a, kai ko malami kake ka kira, bismillah, ka gawo ma maka na ci gaba kawai. Sai ka ja ta ga mutum. Ba a yi. An kira ka, eh, to za a bari yi aiki. Ko akwai wani ya iya, kai da ka kira ka iya, to shi kenan, ga gawa. An je makabarta ka iya, to ga kabari nan kuma. Za mu buga motoci mu kawai mu dawo. Ga kaɗan ga kabarin mu, amma ka koma ba ka koma ta kai ta fama. Shi kenan, abu ne mai sauƙi ta amma aka jikin mallam, kana malami kuma a ce ba abin ka kai ka biya, to ina malanta take? Ya malanta ne. Wannan ita ce matsala. Don haka mutane su mai da hankalin su inda ya kamata. Kar ka zauna malam baka cancanci zama malami ba, a aza ma kujerar malami ka hau. Kar ka tsaya matsayinka da an so a iza ka inda baka kai ba, ka ce a nemo malam wani. Kana sanar da wani wanda ya ce kana da wanda ka ce a nemo malam, ka ce a je a nemo wanda ya cancanci ba ya kaza, a ce a ni ban cancanci shi. A yi a yi kuma ka kai ba. Shi ke ka cancanta ne, to za ka yi. Ko gitta ma kai kuma sai ka gitta. Ƙarya ce, in ka isa ka turo ka hau. To shi ya kamata. Sannan gehen mu kuma mabiya al'umma, wajibi ne mu daina katsalandan cikin harkar addini, mu ban ma ahalin abu, waɗanda sun ka cancanci abu, mu ban su yuka da dama su yi abin da ya kamata. Wani lokaci kuma mabiya muna da matsala. Eh, muna da matsala, ba mu ba da goyon baya da haɗin kai yadda ya kamata. Amma ka je asibiti komai ba kai, kana ganin warin jikan kawai ba kai, kana zuwa ofis tun da safe sai ƙarfe 1 kaka dawo. Ya an kai layi bai cimma ba, kuma ko ka tashi za ka warin jikan ka zai ce baba ya an kai, ce maka ya layi. Ka zauna ko ba ka zama ka tafi ba. Ya ce ɗan ɗana ya bari, na ya hankuri. Don me? Harkar duniya ce. A wannan illa ce. Kuma a saurara mutum. Yaro, yarinya a unguwarsu, uwarta ma ta san sadda take budurwa. Amma ka iske ta a asibiti za ta ce, "Baba, ka kawo mana hitsari," sai gobe za ka zo da hitsarin ka. Ka ce, "To diya," ba ka yi mata inkari, saboda yanzu na harkar duniya ce. Amma da ita ta dawo unguwa ta ce ba a yin kaza addini ga daidai, sai a ce ai da yawanci ta yan kaza kaza kaza, ta ki faɗa mu wance, ba mu ki faɗa mu, saboda ka rena addinin ka ne. Eh, addinin ka ka rena, ba duniyar da yake mun riƙe ta da muhimmanci, ka ga ba mu. Ka gani? Mai kwasa salanga ya son masai kashi. In ya zo gidanka kwasa salanga, ka ce kaza da shi ba kaza aka yi, sai ce to shi kenan. Shi za a so to ana ƙaro a cewa yayi. Mai kwasa kashi ba. To amma malamin ka na addini ya karantar da wan babanka, ya karantar da kanin babanka, ya karantar da mamanka da yan mamanka, ko ba za ka saurara mishi ba? Kai wani irin magini ne? Wannan illa ce. Mai faci ɗaya ka ta wurin mai faci bai san alifin zuwa ya'un ba. Yana dibin tip ɗin ka sai ce kwararrabin tip ɗin ga ya mutu. Me za ka cace da aka to nawa na ƙwarai yake? Yanzu ka yadda mai faci ya san aiki. Amma malamin da ko da an ka aiki babanka yana zaure yana karantarwa, wai shi ne faɗi ba haka ne. Shi ne sanin da ake yi. Illa ce, addinin ka kare na mawa wayo, ba wai shi ka rena ba, addinin abba ka riga da muhimmanci ba, shi ke kawo matsala. Illa ce. Tela yanzu ka ɗauki yara uku ka je a kai ma tela, ce wai gana da ka so a yi ma riga mai dogon hannu, zai ce ma ga wannan shekara ce na ce ga yadi 10 za su yi. Kawai ba a ce, ka ce to yana mata. Kuma in ka je wurin mai sai da yadi ka ce mai a baka yadi kaza, ya ce ka kai ko ya ka ce ai yaran gana zama ce a ai kaza na su ce a tela sai ya ce yadi 10 ba su. Yanzu ka yadda dole duniya ce. Amma in malamin addini ya ce ma kaza ake yi, Sai ka ce to kuma ba ku taɓa jin haka ba, ina kuka ji malam, jahilai kuke. Ya za a yi kuce jahilai kuke, ba ku yi karatu ba inda aka yi. Yanzu ba ku karatu, ba ku saurare, ba ku tambaya, daga ci sai barbara. Ya za a yi ka sani malam, aka sani abin da kai jahili kake mana. Wannan su ne abubuwa biyar da suke tattare a kan shi ke kawo matsala. Dan mutane suka san abin da suke yi, to za ka ga wallahi mutum in ya san bai cancanci abu ko an jawo shi da sunan malam, wallahi bai. Don ya san yanzu yana yin kaza, za a ce wani kaza kaza, an ga kaza ne kaza. To za ka ga gobe da an ce kai wurin nan bai ba. Su tambaye tambaye ce a gare su. Kai kuma ba malam kake mana. Ai ka gana tambaya an gane. Eh, Allah ya tabbata. To mu yi ƙoƙari iyayen malamai mu kula. Yan uwan mu ɗalibai mu kula da wannan. Sauran game garin mutane, al'umman mu ma mu kula, mu daina katsalandan ga malamai da ɗaliban ilimi. Malami ka tsaya matsayin ka, riƙe matsayin ka, ɗalibin ilimi ka tsaya matsayin ka. Da an so a kai ka inda baka kai ba, ba nan kaza kai tsayin ka, kai ɗalibi ne ba malami ka ba, wanga shi ka sani a ƙara gaba ke. Allah ya sani. To ba a yi. Allah ya sauka. Malam ya ce wa fil madkhal, magana ta zo a littafi mai suna Madkhal, Ibn al-Hajj ke cewa qad takunu qira'atul Qur'ani ala qabrihi sababan li azabi aw li riyadatihi min aw li zabina aw li ziyadatihi min. Ibn al-Hajj a Madkhal ya ce a karatun Alqur'ani ala qabrihi, akan kabari na shi mamaci, to qad takunu sababan li azabi, yana iya zamowa sanadiyar yi mishi azaba shi mamaci. Auli abin nan, auli ziyadati min, ko kuma ya zamo sanadin ƙara mai azaba. Dama ana mai azaba, to yanzu an zo an karanta mai Qur'ani kan kabari sai a ƙara. Ko da wuri ba a yin azaba, yanzu ana zuwa an karanta Qur'ani sai a mai azaba. Ibn al-Hajj a Madkhal ya ce yana iya zama haka, kaji ga dakkaye ne a mazhaban Malikiya, kafafunsu sun kama kasa. Sai ya ce maka li'annahu kullama marrat bihi ayatun lam ya'mal biha yuqalu la amma qara'taha amma sami'taha fa kayfa khalaftaha fa yu'adhabu aw yuzadu fi adhabihi li ajali mukhalafatihi laha. Ibn al-Hajj ce domin kullama marrat bihi ayatun, duk sadda wata aya ta shuɗe gare, ma'ana duk sadda mai karantawa ya karanta wata aya, kaga ta shuɗe akan wanda a cikin kabarin kenan ko? To sai aka samu kuma lam ya'mal biha, shi din mamacin bai yi aiki da aya ba sanda yana raye. Fa yuqalu la, sai a ce mishi, mala'iku za su ce mai, amma qara'taha, baka karanta wannan aya ba a duniya? Amma sami'taha, baka taba jin wannan aya ba a duniya? Fa kaifa khalaftaha, to ya akai ka saba ma aya? Daman dai abu ne, ko ka karanta da kanka malam ko ɗalibi ko a karanta ma, kaga saurare ke nan. To za a ce mutum ce to yaya ka saba ma ayar abin da take karantarwa? Fa yu'adhabu aw yuzadu fi adhabihi li ajali mukhalafatihi la, sai a yi mai azaba ko kuma a ƙara mai azaba akan wanda aka mai da wuri saboda saba ma wannan aya ɗin ne. Ka ji maganar Ibn Hajj a Madkhal. Sai ce kamar kila an ba'di man ittasafa bi shay'in min ma dhukira, kamar yadda aka cirato, ma'ana an ka samu daga wani daga cikin wanda ya siffantu da wanga abin da ka ji na faɗa. Wato akwai wanda yake haka yake rayuwa ta wa abin da ya yadda ya ga dama yake, bai aiki da Qur'ani. To fa ana nan annahu iya fi azabin azimin, shi ne sai an kai mafarki ne yana cikin azaba mai girma. Mu da Hausa ba a ci azaba mai girma, sai da ci azaba mai tsanani ko matsananciyar azaba. Faqila la, sai aka ce mishi, amma tanfa'uka alqira'atu allati taqra'u indaka laylan wa nahara? Sai nan cikin kwana wanda ya mafarki ne sai ya mai magana ce, shin karatun da muka yi abin nan, Karatun da ake yi a wurin kabarinka dare da wuni bai amfane ka ba ne? Faqala, sai shi ya ce, inna ma sababu li ziyadati azabi, ce ai karatun da aka yi wurin kabarina shine masanadiyar ƙarin azaba gare ni. Wa zakara ma taqaddama, sai ya faɗi abin da ya gabata. Sai aka faɗi abin da ya gabata na me? Sai ya ce ai duk ayar da ta shuɗa wadda ban na san ta, na yi aiki da ita, na karanta ta, ba aiki da ita ba, sai an ce min baka karanta wannan ayar ba, baka ji ta ba, ya an kai ka saba mata, sai a ƙara mai nan masa. Allah ya tsare. Malam ya ce wa qad sami'tu sayyidi Aba Muhammadin rahimahullah yaqulu, ya ce hakika na ji malamina baban Muhammad, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, yana cewa innal qira'ata ala al-quburi bid'a, lalle karatun Qur'ani akan kaburruka bid'a ne, walaysat bi sunnatin, ba sunna ba ne. Wa anna mazhab Malikin al-karahatu, kuma lalle a mazhaban Malikiya shine kyamar yin karatun Qur'ani akan kabari. Intaha maganar da amana ya ciro daga madakar ta kare. Kaga yanzu wannan Malam Abu Muhammad, malamin Ibn Hashim, kaga karatu ya girma. Shi ma da ya ɗauko magana ya koyo koyo, sai ce shi da kai ne ya ji malami ne baban Muhammad, Allah ya rahama, yana cewa karatun Qur'ani ya shiga shafin kabarin biya. Allah madaukakin sarki ya tsare. Qultu, mujaddadi Shehu Usman dan Fodio ya ce nace wastahabba ba'd al-ulama al-qira'ata lima sahha fiha min al-mara'il mubashshira bi usuli. Kaje insafi ko na malaman Allah kuma masu ilimi, kaje adalci. Kaga tun farko ya ce karatu bid'a ne, kuma ya kawo maganganun malamai, sai ya kawo wata maganar da ta saba wannan wadda a daidai, ita ma zai iya kawo ta ya shimfiɗe, in ya kare ya sa diga biyu ya wuce ta. Wannan saboda kai in ya kare littafi ne kwata kwata ce ka ai mujaddadi bai ga kaza ba ne, a dibi littafi kaza an ce ana yi, sai ya ɗauko abin da ba kai malami kuma bai gani ba, ce gashi nan kaza, sai ka je eh haka da ka dan samu inuwa ɗan bidiya, sai a sa ya ce har ma da shi a dole ka yi kaza. Mujaddadi ya ce wasu habba ba'adul ulama alƙira'a. Wani daga cikin malamai ya ce ana son a karanta alƙur'ani a kan gaba. Ma'ana kenan an samu su cikin malamai sun ce eh ai wannan yustahabbu, ana son haka ne. Kamar an tambayi su waɗanda aka wannan fahimta da ra'ayi don me suka ce ne ma sahha fiha min al-mara'il mubashshirati bi abin nan bi usuli, domin abin da ya inganta na yin karatun alƙur'ani din akan abin nan ga kabari, don me ababen gani waɗanda ake mai bushara da su. Yawa, don abin da ke cikin yin karatu min al-mara'i, na abubuwan da ake gani, kuma al-mubashshira, kuma waɗanda ake bishara da su, ma'ana waɗanda ana farin rai, ana farin ciki da su, bi usuliha, da saduwar wannan karatu, ma'ana da yin karatu ga shi wanda a cikin gaba. Kaji shi malaman da suka gane na yi don me sai suka ce ai saboda kaza kaza. Kaga ba irin mujaddadi ba, mujaddadi sai ce ma malama ya ce kuma ga littafi, malama ne ma ya ce ga littafi, shi ma malami ne ya ce ga littafi, mazhabar Malikiya an ce ga kaza, kuma ya faɗi littafi, ya faɗi wani sharhi daga cikin sharhunan risala an ce kaza. Shi ko nan sai ya ce lima su fiha, don abin da ya inganta mana na yin karatun Qur'ani kan kabari ko ya inganta shi kuma a ina kaga mujaddadi shi da ta sai ce ma ai a cikin littafin da ake kira Talkhisul Ikhwan an ce kaza, a cikin Tawbihu kaza an ce kaza, a cikin Madkhal an ce kaza, mazhabin Malikiya kuma hukuncin kaza ne. Ko wani ɗan Malikiya sun sani akwai magana a littafin Malikiya.
To amma nan sai ce a kawai lima sahha fiha, su masu dai suka ce saboda abin da ya inganta fiha na yin mamaci karatun Qur'ani, ma'ana na yin karatun Qur'ani akan kabarin mamaci, min al-mara'i, sannan kuma al-mubashshira, na ababen gani waɗanda ake murna ake farin ciki da su, bi wasuliha, don saduwar karatu, don yin karatu. Shi ke nan ne saboda abin da ya inganta nan ga mun gana musu. To ya inganta, ya an kai kasan shi wanda a cikin kabari yanzu yana nan cikin murna da farin ciki da kaza da karatu da aka yi. Su can ma har an samu wani ma ya yi mahalkin wani nashi dangane da karatu da aka yi wani kuma shi za shi sanadin wani a zaman da aka yi. Banda ma maganganun malamai shi ko da kawai ce saboda kaza da kaza. Sai ya ce yan bagi an yi ƙura bi ayati abin da yan bagi Allah kenan ko? Eh, Allah yi ƙura ko? Ban ji ba. Eh, to, eh, haka ne, wala na tsallake. Wala yan bagi an yi ƙura bi ayati azabin wala amrin wala nahyi. Allah ji kan malam ɓaci ɓaci ya bai kawai ba. Shiriri ta kai. A dai karanta a buge mana duka. In dai ne na karanta Qur'ani a ta tafiya mu. Sai ce li Allah takuna hujjatan alal mayyit. Kaji dai ya dawo ko? Allah ya gafarta mu jidda. Shehu Usman da Fodi. Malam Bahaushe ce baka taba ji an ce gaskiya wani ta kai, sai dai ka dace yau ƙarya wani ta kai. Kaga mujaddadi ba ruwa ne, shi zama guda yayi. Radda ya gano ilimi da gaskiya, malam sai ya tuma ya baka da riya ya koma wasu. Kuma ka diba ka ga yadda ya nasa, duk ya nasa sai an bani, duk ya buga sai an bushe. Kaga ya ce ba a yi, amma aka ce ana yi, kuma su wanda suka ce ana yi kaji ƙarshe. Sai ce to amma dai wala yan bagi an yi kura bi ayati azabi, bai dace ba a karanta ayoyin da ke magana azaba, wala amrin, ko ayoyin da ke magana akan wani umarni ayi kaza, wala nahayi, kuma bai dace a karanta ayoyin da ke hani ba ka ayi kaza, ka ayi kaza. A'a, kai ko mallan don mito ya ce li Allah ta kuna hujjatan alal mayyit, don ka ayoyin su zamo hujja ta yi mamacin azaba, shine hujjatan alal mayyit, don ka su zamo hujja dalili akan yi mamacin azaba. Kaga dai an dawo ko wanda aka tafi nan kawai eh ba dai a karanta Qur'ani daga cikin illa ana fallasa mutum, duk abin da bai yi aiki da shi ba to shi ne za ta tafi kaji gaya sai ga Allah ya shago. Kaga kamar kwarawa ne ya sace, ana tare da shi station, jami'ai sun riƙe shi da sauransu, sai wani yaro ne ya tafi, to ga wai ga kace ko gidan hajiya wacce ga tana ko kaga matsala ta samu. Ga mutum jami'ai sun riƙe ana kikikika, sai kawai yara ne bara su to ga waya ga da kace musanto gidan hajiya ga ta samu rubuta. To kaji kace mana ba wani kai. To shi ne aka dama mutum ya ce da kashi ne ga duwa, sai kuma an kaɗa haka mai dama yana da matsala, kuma ka zo ana karanta ayoyin da bai ake da su, kaga matsala ta sa. To kaga kenan in haka ne kenan a amma ne a daina karatun Qur'ani akan kabari ga wanda ya mutu, kawai ai mai addu'a. Shi ya abin da ya tabbata, ai mai addu'a. Allah madaukakin sarki yana tabbata. Malam ya ce wa fil ihya'i, magana ta zo a littafi al-ihya'u ulumuddin na Imam al-Ghazali. Littafi ne babba, ya tara abubuwa an cincimi ne. Akwai na ci ciki, akwai abin da ba a ci, zubarwa ake. Allah ya gafarta ma Imam Ghazali ya mishi rahama. Daga baya yana cikin malaman da suka tashi akan bid'a, Allah ya musu gam daga kar suka dawo kansu. Idan wahala gare kana sane da ilimin ka kan bid'a, yana da ranar shi malamai ma suka ce yana da wuya bid'a to kuma ka lura da duk yadda ka yi, inda mutum da ilimi yake bid'a to yana da wuya, sai wanda dama shi addini ya kaso yana ganin malam wani da Allah yana tabi da ya sallama mai. Jiya ne aka yi ta yi an dunkule mai huska da raga, radda ya ɗan kece ya ga a shi ya azana an kai ashe da nan za a kawai ya mutu. To Imam Ghazali na cikin suka samu nasara. Haziki ne sosai, ga ilimi ga menene, to amma da bisa. Amma dai daga ƙarshe sai Allah ya ga da tare dawo ya dawo kan tafarkin su. Har da kai ne yana faɗa ce sun faɗa kansu lokaci wurin an ce an ce an ce an ce suna ita tattara falsafa kawai, maganganu surutu, ya ce sun faɗa sun sa ga Qur'ani ga hadisi.
Ko da ya rasu, Sahih Bukhari na bisa ƙirji ne, yana nazari ne, kwance yana jinya, amma yana nazarin Sahih Bukhari. Ko da ya rasu, Bukhari na ke ƙirji shi. Allah ya gafarta mishi da shi. Amma yanzu sun so ba su bari duk abin da ya sa cikin Ihya Ulumuddin na bidiyoyi da tatsuniyoyi da ba abubuwan da suke zindiƙanci ne, wasu na nan. Kamar Abul Hasan ne al-Ashari, kaga ya bari su ko sauran su mutane suna na gida a shari'a suke Allah bai su bai su bai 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 shi ke. Shi ya bari, da ya bari ma ya rubuta al-Ibana an Usul Diyana, ga bayyanar da gaskiya dangane da asalin addinai, ma'ana aqida. Ya bubuɗe abubuwa gaba ɗaya, ai kaza kaza ne aqida, kaza kaza ce ga aqida ta daidai Ahlus sunna jama'a, kaza kaza ne, kaza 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 da sauransu. To ya gare shi don haka kiyaye, in mutum ya san gaskiya ya kibinta don wani abu, to wata ran ko ka so ka bi Allah shi maka cewa ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya wanda suka yi imani, ku karɓa ma Allah da manzo dai in suka kira ku zuwa ga abin da ke raye. Sai Allah ya ce wa alamu anna Allah yaqulu bainal mar'i wa qalbi. Wallahi ku sani Allah yana sha maka tsakanin zuciyar mutum da shekara kai. Ka san gaskiya, kai kana ma ko kana ɗalibi ne, ko an yi karatu ka ji ko ka yi fatawa an faɗa ma, kuma ka ki don wata ƴar buƙata, kana ganin ka bari za ka dawo, to da ba ka so ka dawo, sai Allah ya sa shi ba. Kana ganin ai jibi, ai gata, ai kaza, kwatsam mala'iku mutuwa ɗaya ka gani suna da gaba, shikenan ka. Allah ya tsare ba a yi, Allah ya sauka. To Imam Ghazali a Ihya yake cewa la ba'asa bil qira'ati ala al-qubur. Kun ji shi sanan ba muku an jinjin ne, ya ce a babu laifi ga yin karatun Qur'ani akan bi kabarin. Kaga duk adalci ne na mujaddadi. Kaga yanzu ga magana ta biyu cikin maganganun malaman da ke cewa ana karanta Qur'ani akan bi kabari. Ya kawo ta farko, kuma kaji shi karan kai da malamin da ya kawo da baya dai ya bi ta da ya wuce da kai. To ga Imam Ghazali shi ma ya ce. Malam ya sake cewa wa fi kitabil Baraka, magana ta zo a littafi mai suna Kitabul Baraka, wa yusannu an yuqada ala al-qabri ba'da dafni ma'al adnan ma'al ishtigali bi qira'ati al-Qur'an wa dhikr. Kaji wa yusannu, aiwa malaka da biga dina, wa yusannu, wai an sunnanta, ba ma jaiz ba, an sunnanta, sunna ce ta annabi ba, an yuqada ala al-qabri ba'da dafni, a tsaya akan kabari bayan rufe wanda a cikin kabari, ma'al ishtigali bi qira'atil Qur'an, kuma tsayuwar tare da shagaltuwa da karatun Qur'ani, wa zikiri, da kuma zikiri. Wancan da mujaddadi tun farko ce maka ba a yi, amma adalci da ilimi duk yana gargadowa maganganun waɗanda suka shahara sun ce ana yi, da sunan ya samu gaban ka ji daɗi ka ce wai ai kaza kaza kaza, mutayi zuwa a shi na mujaddadi kai ne. Yace to a cikin wannan littafi an ce yusannu, ba wai yusannu kai, subhanallah, Allah ya sauka. Don mi ya ce ne yasta'nisal mayyit bidalika qadara ma tunharu jazuru wa yusamu lahmuha, abinda lahmuha. Yace za a yi wannan ne li yasta'sal mayyit, li yasta'nisal mayyit bidalika, domin mamaci ya abin nan ya ɗebe kewa da wannan karatun Qur'ani da ake mishi da kuma zikirin da ake yi kabarin shi. Kaji don abin da ya sa ya ce ana don mamaci ya ɗebe kewa da wannan ta dalilin karatun Qur'anin da nake. Kuma ya faɗi ga tsawon lokacin da za a ɗauka ana karatun Qur'anin da suke. Ya ce kadara matun haru jazuru, gwargwadon tsawon lokacin da za a soke raƙumi, wa yuqsamu lahmuha, sannan kuma a raba naman raƙumi, gwargwadon mintuna ko awannin da za su ɗauka a wannan aiki. To shi an yawan daɗe wanda za a yi a kan kamar mutum ana karatun Qur'ani ana zikiri. Kanan sai awa guda ba ta yi a soke raƙumi, a kwage shi, a raba nama ne, a kare kaso, a ce to wani ga naka, wani ga naka, awa guda ba ta yi. To shi ne ma na ce gwargwadon wannan ake. Ka diba wannan abin ma birkice yadda abu yake, sai aka birkice shi.
Ga yadda abu yake daidai a sunnance, sunnan manzon Allah. Sai shi wannan malami a cikin Kitabul Baraka sai ya mai da abin baibai, ya firgice. Shi yasa Mujaddadi ya kawo haka. Ba ka gani an sunnanta ne, kuma gwargwadon da za a yi kaza za a yi. Ina aka sunnanta? Ce an sunnanta a hadisin wani kaza kaza manzon Allah ce. An sunnanta a ina? Malam wani da malam wani da malam da Mujaddadi ya yi. To amma ba kaga malam ya kawo maganganu uku kenan ko? Nan daga cikin wanda ke cewa halal ne, qultu, Mujaddadi ya ce to na ce wasawabu, abin da a daidai, ma taqaddama min karahati zalika fi mazhabin Maliki, abin da ya gabata na kyamar haka din a mazhabar Imam Malik. Shikenan haka ba malikiya kake ba? Eh, to ni ita mutum ga malam ka san su kamar Malik ko kamar ɗalibai Imam Malik su ba. To an hana wannan. Malam ya ce kuma shi ne a daidai, in ji Mujaddadi. To an yi an gane, kaga shi ke ba mun kai tarjihi ne ba, mun ka rinjayar da biye. Mujaddadi da kai ne ya koro ba ai ya faɗi ga dalilai, ya koro masu cewa ana yi, sannan daga ƙarshe ya ce maka abin da daidai magana da kai ta misa mala ya kawo wannan. To adalci ne na ilimi wanda malamai na Allah suke yi, don kuma ruhi ma mutum baki ana mai abin da nake. Duk yanzu da bai kawo wannan ba, ya kawo in can ne babu wani ga littafi ne, sai ka ƙare karatu ka kamar na sai wani ya koma can sai ya kafa lasfika ce, ya ce cikin littafi kaza an ce kaza, an ce kaza, malam wani ma ya ce wani sannu sunna ne ma ta ma'aikin Allah. Kawai mutum ya shiga ya tayi ya aka yi fi Kitabul Baraka. To sai mutum da ya kawo ƙarshe kuma ya ce ma wasawaru ma taqaddama, abin da an daidai, abin da ya gabata na karhancin yin wannan a mazhabin Maliki. Kaga shi kenan, wanda ke son daidai an gane. Allah madaukakin sarki yana tabbata. To tunda ba a karatun Qur'ani akan kabari kuma ba a yin zikiri, yaya ake yi? Ga abin da tabbata su.